Baka isa ba wallahi. Gashi kai ma.
Maƙota.
Kar ku sake ku bada a ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda kin Allah. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na ƴan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Yan ne haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi, ga tunan kana gani yana nuna hali.
Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarshe, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta fito dan ba ta gaba. Ni ko mata nake da ita tun ka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi sa na fito da
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana. Sai na tarwatsa taron nan ba za a yi lafiya ba, dole sai an tashi.
Maƙota.
Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Oh!
Me?
Menene ne? Ni ne ka yi wan wan wan.
Na faɗa.
Bai zai gyale ka ba, zai je ya yi da Mama Asiya ne.
Daidai yake da ke.
Kada ka kwala mi si hannu jare. Sai ke dan iska yaro. Mama Asiya, ina Mama Asiya?
Yaya?
Ina Mama Asiya? Mama Asiya ya pata. Ya pata Asiya. Zai yi kuka da ido rẹ.
Ke za ki kuka ba ita ba wallahi. Ke ki fita fita ke ta.
Bai zai fita ba.
Ba ki fita ba?
Bai zai fita ba.
Zan dasa bom ɗin da zai fashe a cikin gidan nan. Gyaran sa wallahi sai dai Allah. Zai wuya bil adama yayi.
To dan Allah dan Annabi ki hada. Idan kin hada sai me?
Maƙota.
Allah kare gaban ka da bayan ka.
Bari in gaya ma duk wani wanda yake takama a cikin kasuwar Kwari yana harkar atamfa, mu ne iyayensa. Mu ne atamfa kuma mu ne Kwari. Mu mun fi ƙarfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko bi ko dozin. Mu ne nan yan dila dila. Dan dayo ka je gobe ka zo ka karɓi na cefa ne.
Dan dayo kuma zo. Wani in ya gaji tsiya, wani kuma arziki ya gada. Saboda ka ga wannan ka je a yi cefa ne, amma ka riƙa sanin irin inuwar da za ka riƙa zama. Saboda in ba ka bautar za ka kwana da yunwa. Yanzu dai ka ga misali.
Nan rumfatin da ba ta tsoho ba ce, duk ranar da na ƙara ganin ka gitta a ƙofar shagon nan sai na sa ma'aikata sun kama ka ɗan dayo. Tun da kai ɗan maula ne kai.
A ganka a barka sai ta Allah ta yi. Ka zama ciwon ido sai haƙuri.
To a haka za a ƙare a roƙo ɗan dayo a bambaɗanci da maula.
Ni ne nan fitila gatan birni, in babu ni ma shagon ba kasuwa. Ta yaya ma za a yi ɗau ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ko kasuwa.
To wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba, bari in gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi. Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo, na ce bari in yi wa addini hidima. Yar shisha, yar hotel, a kama mata ta kama. Ai kama tarihi a kasuwa.
Da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya. Wa kake binnewa?
Na yadda. Ai na ku binne binnen ne yasa ni ma na yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa.
Gari abin da ya same ka ni.
A'a, kai ka yanke garin cibiya. Kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin. No credit, nothing like that.
Allah ya isa. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana, ka je makaranta ka ji abin da muke cewa.
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma. A nan baka banni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan Cana baka banni ba. Ka kashe ni ka huta. Insha Allah kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Cin duniyar taka yayi yawa. Wannan kiyayya ta yawa da ake mun a cikin kasuwan nan wallahi. Ni da kai wani ne kashe wani.
Ba kisa. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gari gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma 'yar ƙasa za ka sa 'yar ƙasa. Why, where is my money?
Money yana gurin an saka bula ya kanzo. Yana gunsa.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi.
Maƙota.
Hada ciki.
Ayo dama sun balaga ta riƙa.
Wayo.
Ai dama abin take jira Ai ko gashi nan ta gaba da gaban ta.
Ai ta ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Ya kuka ina mijin?
Menene kuwa banda wannan mutumin? Ya je ya ɗiba abubuwansa ya yi shaye-shaye sai ya kama ni yana ta duka saboda bai san darajar aure.
Duka?
Ai yanzu an daina yayin duka a aure.
Ba ma yayin duka ba. Ni da kaina ni da ita. Ta mun magana tana son sa nace wannan ba irin ajinki ba ne ba irin kalarki bace. Ban san me ibata ba asiri i mata a'a bata wani abu ya daɗin baki ne oho. Tace ita sai ta aure shi nace mata to ban so aka yi auren nan ba kika makale.
Kowa yake jin bari.
Zai ga woho.
Albarkacin aure ne komai makaddari ne haka.
To ki zauna ba za ki koma ba zai zo zai saman da Wallahi.
Kuma ya daki aurensa.
Ci da addini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك.
تبارك الذي بيده الملك.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
أيكم أحسن عملا.
أحسن عملا.
وهو العزيز الغفور.
وهو العزيز الغفور. الذي خلق.
Baba ina yini?
Sannu Jama'u. Tsaya, tsaya. Ta haƙuri dai na kuka. Tarihin duniya kaf babu wanda izo da labarin cewa kuka yana magance abin da ya damu zuciya. Babu shi. A yi bayani abin da za a iya magancewa a magance, wanda za a roƙi Allah ya magance a roƙe shi ya magance.
Wato baba abin da yake faruwa shine mai gidan nan nawa. Baba, da farko dai babu isasshen abinci a wannan cikin gidan namu. Sannan baya dawowa gida sai 12 na dare ko ƙarfe 1. Sannan baba ga duka. Ba ni da incin a matsayin matarsa da zan ba shi shawara abin da kake yi ba daidai ba ne ya saurare ni. Baba abin ya yi na yi haƙuri na kasa.
To ya haƙuri Shema'u. Magaji kin san halinsa. Kuma daidai ne don kin damu da irin wannan. Amma abin da nake roƙon ki shi ki haƙuri. Rabona da in sa magaji a idan nan nawa na fi sati 2, wane uku ma. Amma dai zan lalubo shi. In Allah da zan ja masa kunne.
To baba.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, zaman da kike yi tare da shi zama ne na ibada. Shi kuma mutumin da yake halin bautar Allah, to Allah yakan jarrabe shi. Yana kusantar Allah ne, wanda ko yake kusantar Allah sai Allah ya jarrabe shi.
Gaskiya ne baba.
Yawwa. To ki yi haƙuri. Ƙara haƙuri, jarraba ce daga Allah. Zaman da kike zama ne na kusantar Allah.
Haka ne. Na gode.
Allah ba da haƙuri, Allah ya ki haƙuri, zan aika yanzu.
Na gode. Na saka da alheri.
Zan aika yanzu.
Ci da addini.
Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Salamu alaikum. Wai malam ɗin baya gidan ne?
Rayuwa yau ta
Waye ne?
Ka zo man ka ga ko wace ce.
ruɗe, yana ci da addini.
Fito.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Ka fito na ce.
Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka.
Da nake jin. Hajiya.
Wallahi tallahi ka bani kunya. Ka bani mamaki. A haka a baki ka ringa Allah Allah Allah, she faɗan Allah ka ba aiki kake yi da shi ba. Ka mai da aure abun wasa abun banza. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana wasa da ita. Ka kama ya ka da keta, ka kore ta. Ka tuna gida tara aka je neman auren ka aka hana ka. Amma ka tila min kasa ido, ka kori yarinya ka da keta. Baka tunanin kai in ka haifi ya kai ma ai maka haka? Baka tsoron Allah ko kaɗan? Ka duba ka da girma, baka amfani da girman ka, baka da wani girma sai na jikinka.
Hajiya, dakata don Allah. Ya kamata a rayuwa ku riƙa bincike. In mutum yana son gaskiya, to ya bincika shin me ya faru, kuma me dalilin abin da ya faru. Sai a nan a gane mai gaskiya ko mara gaskiya. Ba ki yi bincike ba, kuma ba ni nake zaune da kaina ba fa, ni fa ba ɗan kaina ba ne ba fa. Ba a bariki nake ba, ina da gidan iyaye.
Ya kamata sai a je a bincika ko gidanmu ko a samu magabata na ga abin da ya faru. Yanzu bai kamata ki shigo cikin gidan nan katsahan ba. Ba daidai ba ne wannan hajiya. Kuma yadda kike yin magana cewa an ban yana ci zalunta, kin san me taimun? Sannan kuma kin san me a rayuwa ni da kike wannan maganar baki san me taimun ba ko? Sannan kuma kyauta aka ban sa nake ba da su kike, ba daga ƙauye kike ebo 'ya'yan mutanen ba kike sai da su ke Allah haka Allah ya ce ke za a ɗauki yake a aje a ba da ita. Sa kika fa ga 'yan nan ni ne ma fa na kalla Allah na ce ai auren sa kika ga ta nan ke da inda za a baki kuɗi. Ha?
Ka gama?
Na ban gama ba.
To bismillah ci gaba.
Na gama.
Eh gaskiya ne, na yarda dan adam butulu. Wato ne maka alkhairi shine zaka yi min sharri, da sharri zaka bi ni. Ni ka duba girman Allah nazo nace maka ko me za a yi a da yarinya magana aure kai mun kuma aure na hada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da kace ina zuwa ƙauye ina ebo su, kace bishiya nake hawa nake tsinko su nake kawo su. Ai aure ba taɓa yin aure ba kuɗi ba, ba kuma taɓa yin aure kyauta ba. Ko sadaki ka ɗauka ka bayar ka ba da kuɗi. Na gaya maka ka fita a ido na in girka.
Fita to. Fita kawai.
Sha sha sha.
Ni ba ƙaramin aiki na ba ne mu taku, ba sanin mutunci ne ba da kika ganni nan.
To mu da kuma. Mu da kuma.
Ba kunya ce da ni ba, a taku da ni wani abu ne?
Billahi la zai da baka da kunya haka ban da kunya, ni na fi dan akuya ma rashin kunya gaya maka.
Ha? Ha?
Ka san dai ai dan akuya ko uwarsa za ta haife shi kuma ya je ya yi mata barbara.
To ni kuma na fi ɗan tumɓe mai
To ni na fi shan akuya rashin mutunci. Sha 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 ba ka da girma sai na jikinka.
na fi ɗan tumɓe ma ne. Ha? Za ki wa rashin mutunci? Kowa sai ya riƙa mutane ba sa kallon laifinsa sai a riƙe hangen laifin wani. Ai ta ɗora wa shugabanni laifi, mu ma da kanmu muna da laifin. Ba ma yi wa kanmu fatan alkhairi, ba ma yi wa ƴan uwanmu kyakkyawan zato. Kuma mutum wai sai ya zo ya riƙa wai zai samu shugaba adali, bayan kai ba adali ba ne ba. Nawa mutum tumbanci wallahi.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, da addini.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Dan malam, na ji daɗi da ka zo.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Tura ka zo. Ban tura a kirawo ka dan komai ba. Ba nufi na in tozalta ka akan abin da kake aikatawa ba, domin tozar musulmi a cikin addinin musulunci ba daidai ba ne. Ba nufi na in wulakantar da kai kan abin da kake aikatawa ba. A'a. Abin da isa na tura ka zo. Allah subhanahu wataala yana cewa ku yi taimakekeniya wajen bin Allah. Kada ku yi taimakekeniya wajen saɓawa Ubangiji da kuma tsallake iyaka. To kai abin da na fuskanta a halin da kake ciki gaskiya saɓawa Ubangiji ne kuma tsallake iyaka ne. Ni maƙocinka ne. Wajibi na ne in saka akan hanya. Dan malam, a gabana na sha gani za ka ebi yara ka fitar da su daga cikin gidan nan. Allah Ubangiji ya san me kake aikata, ba bincikenka nake ba. Wannan siga da ka ɗauka ba daidai ba ce. Ɗan malam, rayuwar duniyan nan aikin banza ce. Wannan duniyar da kake gani muke cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal'unatun tsinanniya ce. Wal mal'unun ma fiha, duk abin da yake cikinta kuma tsinanne ne, banda ambatan Allah da abin da ya shafe shi. Kada neman abin da za a sa a ciki ko a ɗanɗana a baki a ji daɗi ya sa a yi fatali da abin da za a samu a ranar gobe alkiyama, wanda ita ranar gobe alkiyama rana ce dawwamammiya wacce ba za ta ƙare ba.
Wallahi malam ina jin kunyarka. Allah. Banda ina jin kunyarka da ba wannan maganar ake yi ba. Kai ai makocin na ne. Sanda babanmu ya rasu, akwai wanda ka sa ya kawo mana raf? Daidai da magi komai akwai wanda ka sa ya kawo? Akwai wanda ya kula da rayuwata? Akwai wanda ya taimake ni? Ba a taimakon mutum yanzu sai ya mutu. Ai ta zuwa ana kawo masa shinkafa, ana zuwa gun iyalinsa ana kawo masa taliya, ana taimako ne? Ko kai mana? Kuma yanzu na tashi zan wa kaina da ƙarfin jikina, si kenan sai aka kashe mun gwiwa. Wa yake taimako na? Ko akwai? Kaf unguwan nan kana kallo, tun da muke ba mu taɓa kunna wutar lantarki a gidanmu ba. A gabanmu za a kunna Mikano inji 24 hours. A sha daɗi a ci daɗi, 'ya'yan mutane muna shan wahala ba mai taimako na. Na ga zan yi wa kaina, ƙarfi na ya kawo, na ga cewa ya kamata in taimaki kaina, sai ka kashe mun gwiwa. To kakka ƙara gaya min wannan magana, in don wannan ne ma ba zan zo inda kake ba.
Ba a gaya mun sai dai duniya ta sanar da ni. Ka ƙyale na san da duniya ta sanar da ni don kaina ma sai na ji. Sanda a kwantar a tayar sai na ji. Yawwa, amma yanzu da ƙarfi a jikina ina jin ƙarfi. Kuma da za ka yi min magana bara, taɓa zuwa na ce ka bana. Na taɓa zuwa na ce ka ban abinka. Kwandala na taɓa zuwa na ce ka ban. Kuma duk ba muna kallo a garin nan ba, ga masu kuɗi na manyan 'yan kasuwa da suke algus suke ɓoye kayan abinci, ga manya-manyan waɗanda suke zalunta al'ummarsu, kuna gaya musu Allah. Saboda mai abin da za su baku da azumi, za a kawo muku shinkafa niki-niki nan zan ga an ka abubuwa. Ka taɓa hawa mambari ka gaya musu gaskiya? Sai an yi abu ku tal'antar mutane a rediyo. Haka addini ya ce. Addini an nasihata, addini nasiha ne. In mutum ya ba daidai ba a yi wa'azi. Amma nan muna ji sai a rinka yin ana hawa ana mana alƙunutu, ana tsine mana, ana watsa mu. Kana watsa ɗan wani, kai ma kana nan ɗanka zai watse. Da baka kira ni ba in ƙauna ce ta dan Allah sai kai mun addu'a. Amma wai za ka zo ga gaskiya. Ne ya kamata babanku ko za ka dawo da shi? Dawo da shi. Sanda mahaifina ya rasu ba wanda ya taimake mu. Haka aka ban mu muna garoraya. Yar mu ma ƙarshe wanda ta zo za ta yi aure ba wanda ya taimaka mata. In an yi abu ku shiga masallaci kuna la'antar mutane kuna tsinuwa. Haka addini ya ce. In mutum ya ba daidai ba ku yi ma wa'azi, ku yi ma addu'a, ko bai ji ba ko bai gani ba, haka addini ya ce. Amma ya ku shiga masallaci ku ne alƙunutu, ku ne tsinuwa. Ai wa'annan yayan ba masu jin magana ba ne, Allah wadaransu suna baɗa da suna waye. Kai shiryayye ne, zo ka shiryar da ni.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Malam, dama akwai magana da nake son na faɗa maka. A kullum kana yawan rigima da mutane. Ni abin da nake so na faɗa maka, don Allah ka ƙyale kowa da halin shi, don ba na jin daɗin irin wannan halin da ake ciki wallahi malam.
Allah Ubangiji ya ɗora kiwon kowa a hannun kowa. Duk wanda kika sani an ba shi kiwon, an ɗora masa kiwon ɗan uwansa a hannunsa, lalle karkata shi daga mummunan hanyar da yake bi ya hau kan kyakkyawa. Malamai suna cewa idan aka waye gari ranar gobe alkiyama, mutumin da yake aikata ba daidai ba, in ma ɗan uwanka ne na jini, in ma ɗan uwanka ne na zaman unguwa, in ma ɗan uwanka ne na musulunci, sai an waye gari ya zo ranar alkiyama Allah ya kama shi da laifi, ya kafa hujjar ice kai a matsayinka tun da kake kai da shi baka taɓa cewa ya bari ba. Kuma wannan rashin cewa ɗin ya bari ɗin a wannan lokacin sai ta yi rana, sai ka gama ibadarka, ka gama sallaka, ka yi komai, rashin baka ce wani idena aikata mummunan aiki ba ta sanya ka ka shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da ike yafi komai nauyi akan mizanin awon aiki, ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko haji, ko jihadi, irin kyakkyawan mu'amala shine husnul ma'asharati, yadda zaka zauna da mutane lafiya. Kin ga mutum kenan sai ya ƙara ibada tasa, ya je kuma rashin kyakkyawan mu'ashara da mutane ta jefa shi wuta. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa lalle a cikin ku a samu wata al'umma da za ta tsaya ka'in da na'in tana umarni da aikin alheri. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala takum minkum ummatan, lalle a cikin ku a samu wata al'umma, inji Rasulullahi, wanda za su riƙa yin umarni da aikin alheri kuma suna hana aikin da ya zama na sharri. Yake cewa la ta'muranna bil ma'rufi, ko dai ku dinga yin horo da aikin alheri, wata na hauna anil munkari, ko ku tsaya ka'in da na'in kuna hana mummunan aiki, ko kuma Allah Ubangiji ya sallada muku wani bala'i daga gare shi, mutanen kirkin ku su ta roƙon Allah ko ba za a yaye muku. Shine kwatankwacin halin da muke ciki a yanzu. Babu ummul aba'isi, babu jagora, illa muna ganin ba daidai ba ana yi ba mai magana ba, illa muna ganin ana yin ba daidai ba ba mai magana ba. A wannan janibin babu irin janibin da ba a taɓa a yi rashin kirki a cikinsa, har janibin annabi.
Gum ɗin da muka yi da bakin mu mu ci uffan ba. Shine Allah Ubangiji jarrabe mu da musibar da muke ciki a yanzu. Kuma ga mutanen kirkin suna ta cewa a yayi, amma ba a yayi. Saboda ka wajibi na ne in faɗa abin da ya kamata a bari. A bari. Kowa ya ɗauko gammo, kowa da kika sani ya ɗauko gammo zai taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da saƙon da Allah Ubangiji ya ɗora masa. Mummunan aiki, zunubi, shi'umin abu ne. Ka gani ana yi, ka ji ka yarda da abun, kana ciki. Sai ka tsaya ka'in da na'in ka hana, Ubangiji ya gani. In ya so ki bari, duk sharar da za ta faɗo kanmu bayan mun yi umarni da aikin alheri, mun hana a yi mummunan aiki, kowace irin shara ce mu shirya. Bayan Allah da suka gabata menene ba a yi musu ba akan umarni da aikin alheri, mu ma shakaf.
Haka ne gaskiya. Gashi dai gaskiya kake faɗa mutane, amma mutane ba sa ganewa. In dai za ka yi wa mutum nasiha sai ta shiga cikin jikin shi. Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka.
Amin. Na gode.
Yanzu ma ka biyo ni har gida zaka zo ka yi min tijarar ne ka ci mutunci na? Haba.
Ba haka ba ne Hajjaji, ki kwantar da hankalinki. Ko da da muka samu wannan matsalar bayin kaina ba ne. Tun wata raraka da aka yi a Adakawa shikenan kaina wani lokacin sai in ji shi ba daɗi. Amma yanzu ba da wannan na zo miki ba, zuwa ne in baki haƙurin abin da ne miki. Insha Allah ba za a ƙara samun wannan matsalar ba.
Lalle daman biri ya kama da mutum, domin na san yin nan naka ina jin kana da daman taɓin hankali. Haba, ai al'amarin yayi yawa, yayi yawa dan malam. Ka ci mutunci na, ka sa ni kuka. Aurenka na farko haka na shiga na fita, na yi uwa ne uba, aka yi auren nan, amma ƙarshe kuka ka zo ka sa ni a gidan nan, aka zo aka ci mu mutunci, kai ma ka ci mu mutunci. Wace irin rayuwa ce wannan?
Ki kwantar da hankalinki, akwai kuɗi a ƙasa. Na riga na san duk abubuwan da aka yi a baya kuskure ne. Ai ba yadda zaki da ni, mun riga muna tare da ke Hajiya. Yadda kika san muhimmanci na haka na san muhimmancin ki. Kuma dama zaman duniya dole wata ran sai an saba. Ina fata yanzu komai ya zama ba komai.
Gaskiya ina gudun ta da faɗan malam. Gaskiyar magana dan ban ji daɗin fa abin da ka mun ba.
Ki ya haƙuri Hajiya, akwai kuɗi.
To yanzu me kake so a yi?
Ni abin da nake so ki nemo min yarinya yar mutunci wadda kuma ba zan sha wahala a auren ba. Ni kuma duk abin da ake zan miki.
In ji alat.
Nawa zan biya?
So mun taɓa farko 20,000.
Ki mun rage mana in baki 10.
A'a, a'a, sam sam sam. Ai 20,000 ɗin ma kar ka ce ka gama kenan. Farko ce ɗan kaɗan ɗin kenan daga ciki.
To a nuna mun hoto in zaɓa.
Hotuna ina da su. Ina da na fara, na baka, chocolate kalo, ba take wankan tarwaɗa ba dai wanda ban da ita. Wala hotuna suna nan sai wacce kake so, amma sai ka bani alert.
Kina da sagari?
Duk ba wanda ban da su har da shagara.
To mu je a nuna man ga.
Tunda dai harka dai yanzu dai ta kuɗi ce kawai.
Mu je a nuna.
A'a yo saboda Allah, amma alfarma Allah da mata ina da.
Hajjaji! Hajjaji mata! Ina mata? In dai ana neman mata a wajen.
Ci da addini.
Baban Zainab, lafiya aka ce kana nema na shine fa na tuwa a sukwane. Hankali na tashi na zo saboda in kun kira mutum fa ina ga ku ta ɓaci ne.
Wannan ba rigima ba. Ba rigima ba. Magana ne ya taso. An ce irin ku ne kuna kawo mata yaro wanda zai aure ku haɗa shi da wanda yana so ko? To shine na gani hankalinki. Na ce to ya kamata a kira ki mai magana da ke. Yarinya ta abin duk gida gida ki je ke daga zaki ga akwai yayanmu da yawa. Ba za a shigo cikin bariki ba. Ba a shiga cikin bariki menene ban san dalili ba. Mu kuma mai sauƙi da dan mu da yan kawai mun je daji mun tsare lafiyar kowa. Ya miƙe kafa kuma kowa kuma yana yin shekantaka kuma a ce za a yi aure a ce ba za a zo wuri yaran mu ana neman su ba. Kawai duk mun ba da ranmu mu. Eh? A bai kamata haka nan ba. Ku riƙa shigo cikin bariki mana. Ki kawo mata miji mai kyau wanda za a zauna lafiya.
To ai wannan ta kwana gidan sauƙi.
To.
Ni tabbas ina dalilin aure. Na haɗa aure ya fi 100 kuma aure duk ya yi albarka. Kuma ina faɗarkar da mutan gari cewar in zo gidan soja in nema musu auren sai su ce ba sa so. Domin wai suna tsoron shiga gidan soja, soja ba daɗi. Soja akwai faɗa akwai duka. Na ce duk ba haka ba ne ba. Ina da wa soja ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Na zauna a cikin bariki, na san mu'amalar soja, na san halin soja, na ce ba haka ba ne. To wannan yaron insha Allahu na same shi mai hankali ne. Zan je zan zauna da shi, na fahimtar da shi komai da komai, in Allah ya da ba zan baka matsala ba, kuma za a ji daɗin wannan aure da zan haɗa.
Ba magana ba don wani tutok. Kai ki cika magana da yawa. Ban sani yadda tsarin na kuke ba. Ko da ke ce mai dalili. Kuna yi dalili ku haɗa aure. To yaya kuma yadda tsari yake? Zai zo nan ne ganta? Eh?
Gaskiya ba shi zai zo ba, kuma ba ita ce za ta je ba. Yanda tsari na yake, ni Hajiya mai dalilin aure, yarinyar ka ta ɗau hoto mai kyau, ta yi shiga ta alfarma. Zan zo zan karɓi hoton. Idan na je na kai masa shikenan magana ta kare. Yana kallon yarinyar nan in dai ta yi masa shikenan fa aure ya gama. Insha Allah.
To an gode.
To
An gode ke ba ki samu ai ki daura auren ki mana ke ma.
An gaya maka ban da aure, ai yana da miji ne aure.
Ai ba ku rabu ba?
Ai tsohon soja na aura. Yana nan muna zaune lafiya. Amma juya shi nake, mun kansa nake duk wannan gashin baki. Wallahi juya shi nake yanda nake so.
Shege.
Naira nake bashi yake ci. San Hajiya ta zo ka gaishe ta.
Za ta ji.
Zan da insha Allah.
Za ta ji. Shege. Ashe ka yi abu sosai. Kuna zagaye gidajen mu.
Ci da addini.
To Hajiya, ga dai hoton. Yarinya kenan.
Tubarkalla masha Allah.
Kin ga dai kyakkyawa ce ƴar tamu.
Yarinya wannan Allah na tuba ko dan majalisa ya gona ai ba zai bar wannan yarinyar ba.
Kin ganta dai kenan ita kenan da mu. Tunda uwarta muna tare a nan ta faɗi ta rasu ta bar ni a gidan nan. Uban ya ɗau son duniya ya ɗaura mata. Wallahi har gida ya sai mata fa.
Ye?
Ban san na meyen dalili ba, mutane ba sa son suna zuwa gidanmu neman aure.
Ai dalilin guda ɗaya ne. Saboda ke dai kin san su farar hula gaba ɗaya suna jin tsoron zuwa gidan soja. Saboda sun san soja ba mutunci, soja ga masifa, soja ga azaba. Suna tunanin idan su zo sun aure su suka yi mata ba daidai ba ta zo ta faɗa, soja zai je ya ci mutunci.
Wato shine dalili.
Shine kawai dalilin. Amma ai soja mutum ne kamar mu.
Bari ma na kira miki da ki ganta. Zainab!
Ke ka ce wanda tubarkalla yarinya wannan ko dan majalisa na kawai ai an gama. Ai wannan kadara ce babba. A'a Allah da za ku ga alkhairi zan kawo muku dumu dumu gidan nan wallahi.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
So, kina bacci ne?
Canza zai ci da addini.
Lafiya kalau.
Na gaji.
Lafiya lau Zainabu, Allah ya miki albarka. A'a Zainabu abu mai tagwayen suna. To Ubangiji Allah baki miji na gari kin ji?
Amin.
Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Na gode sosai. To madalla sannu Zainabu.
Zai ki huta yar lele.
Allah sarki to shikenan na gode kin ji Zainabu? Shakka yarinya tubarkalla.
To shikenan Allah ya sa mu je alkhairi. Allah ya sa mu je alkhairi.
To shikenan na barki lafiya.
To shikenan.
Madalla.
Ki huta gajiya. Ki huta gajiya. Na gode fa.
Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini.
Alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, mai gida.
Ya aka yi?
Da addini.
Mai gida me wannan? Wannan wace iriyar shiga ne? Kai, mai gida ba na gane maka. Yau ka shigo min da gemu daban, gobe ka shigo min babu gemu. Wai kai in gane rikida kake yi ne ko kuwa? Haba mai gida. Anya, anya kuwa? Kai mutum ne kuwa?
A ras kuwa.
Kalli wani allo?
Ke ki yayi kanki wannan ne kice ki ga wani allo?
Haba mai gida. In allon ne a shigo da ƙarami mana.
Ke kin san mutuncin wannan allon kuwa? Ginshikin Qur'ani yana cikin nan. Alif lamin ce a rubuce nan gaba ɗayanta. To bari in gaya miki, da wannan allon, da wannan shigar, da wannan gemun, da wannan naɗin, da shi nake cin abinci. Idan ba wannan ko ke ba za ki zauna a nan gidan ba. Kuma bari in gaya miki, in dai za ki rinka binciken me nake yi, yaya nake, sai dai idan ni in koma matar ke ki koma mijin, ni sai na zauna ke ki fita ki je ki nemo mana abincin da za mu ci, tunda ba ki da mutunci. Tunda
Ai na ga abincin daga gidanmu ake kawowa.
daga gid gori za ki mun? Dama haka kike fitsararriya? Sanda kika shigo gidan nan shiru shiru, magana ma ba kya iya yi.
Ashe za ki tsefare? To bari in gaya miki, ke ce baki san waye ni ba. Yadda kika san in wanke in tsoma biyar, in tsoma goma, in sa riga in wanke ta in yarda ita in ta tsufa, haka nake wa mata. In baki sani ba yau ki sani, ki kwana da shirin wannan. Eh? Fice ki je ki ɗauko min wannan mukulli in je ki ɗauko mukulli.
Gaskiya mai gida sai ka gaya mini, in ba ka bayin tafiya ta gidan.
Bari in shigo in gaya miki, in na shigo ai za ki je.
Waye ne? Waye ne?
A'a, Zainab, lafiya? Zainab, me ya faru?
Mummy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mummy.
Me haka a jikinki?
Mummy, ban san haka aure yake ba daman ba.
A'a, inna lillahi, mun shiga uku, jikin ma zafi. Me ya faru, duka ne haka?
Ban gane kan mijina ba.
Ya Rasulullahi, me ya faru? Gaya mu.
Kullum zuwan min yake yi da kamanni daban-daban.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Yau ya zo min da gemu, gobe babu sai gashin baki.
A'a.
Jibi ya zo min a make.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, mun shiga uku. Duka dai haka?
Kai, kai, wane ne? Wane ne kuka nan?
Baban Zainab, kaga Zainab. Kaga Zainab, baban Zainab.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini. Lamarin ai ya canza zai ci da addini. Komai in ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka
Ni zaki wa rashin mutunci. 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 Zaki wa rashin mutunci. Wa zaki wa rashin mutunci? Ni zaki wa rashin mutunci. Ni za a garin nan. Ni kai ni zaki wa wulaƙanci. Zo nan, zo ki zo nan. Billahi lazi ki dawo. Allah ki dawo. Ba za ki dawo ba ko? Ni za ki ce kin ji bakina ina warin taba? Ni za ki gaya wa ina warin taba bakina? Duk burushin ɗin nan da nake na makilin ki dawo na ce.
Ci da addini. Ci da addini.
Sai na nakasta ki, sai na sabauta ki. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Ba ki da mutunci dama, ni za ki wa wulaƙanci? Kin ga mutane shine kika langwaɓe ko?
Malam, me faru?
Shine kin ga mutane kika langwaɓe ko?
Haba malam, tsakiya mutane na ta tafiya, tsakiya ka dinga dukan mace.
Ka fito titi kuma kana
Kai amma baka da mutunci wallahi. Wallahi baka da mutunci. Ka san me taimun?
Haba malam, ni ka sa wallahi na ɗauka irin ƴan kwacen wayan nan ne suka biyo ta daga shago na fito na bar cinikin.
Haba malam.
Ka san me taimun?
To me taimaka?
Sai ka tambaye me taimun. Sai taimun ina warin taba.
Amma a gida ba za ku kashe ba sai kun fito kan titi mutane na gifta.
Dan girman Allah ku sansana ni.
Haba malam, haba malam, ai ni wannan abun gani na a gida ya kamata ku yi.
Malam, Allah sai kun sansana ni. Zo ka sansana ni dan iya.
A gida ya kamata ku yi.
Dalla malam bari, dalla ka bari, da
Sansana.
Ka bari mana.
hukuma ta ganka ai wallahi ta kama ka. Kan titi kowa na gifta kana dukan mace.
Na da keta, na da keta. Matarka ce? Ko kai ka aura min ita?
To in taka sai aka ce kai ka dake ta.
Na da keta na ce, ko za ka rama mata? Ka rama mata,
Ba zan rama ba, amma
A'a, malam,
rama mata.
hukuma su rama mata.
malam, malam, ai bai kamata ba.
Hukuma ta rama mata.
Ka rama mata, ku rama mata.
Mu ba za mu rama mata ba, amma hukuma ta rama mata.
Haba malam.
To ko kun hana na da keta, Allah ya kai mu gobe ta tafi gidansu.
To aran ma gwara dai in an je gidan an yi biko.
Ko ɗinki na taɓa kai ma ba harka ko nake shiga ba yelo tela. Ba na shiga harka kowa da ka ganni nan. Kuma in ma kun kora ta, ai Allah zai kai mu gobe.
Ke, tafi gida, tafi gida, tafi gida, tafi, tafi gida, tafi.
To da ka kora ta gobe ma gida za ta tafi.
To aran ma ai gwara ta je gidan ya so an muku suru a can ai. Ya so an muku suru a can ai.
To gobe za ta tafi gidansu. In
To ai
Wallahi amma a kan titi to
dai ne na aure ta,
amma kan
wannan
gobe za ta
titi bai kamata ba.
abun kunya ne. Ka sa na ban ma shago na ni ana sa ka ai mun sata. Bari na je.
sha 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 kawai.
Allah ya sauke koya mu mun tafi, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Eh, na ji, na ji.
A guje dai gaba saboda sharrin kurciya.
Allah Allah mutane suke in masifa ta afku kowa sai ya fito. Kowa sai ya fito sai a zo a samu a gaba. To gobe za ta bar gidansu. Shikenan ba ni da kwanciyar hankali a gidana.
Sai matata ta zo ta riƙa sansana ni ko ta ce wace sana'a nake, wai warin taba nake.
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
A
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Ina rasa ma me zan ce gabaki ɗaya da wannan al'amari.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Abu dai bai yi daɗi ba, Hajiya.
To ya za a yi? Ai ba a tara sani ga Allah.
In ka shuka, girba abinka.
Ni ma na san haka za a yi zan yi ne? Al'amari ne ya riga da Allah ya kaddaro haka za ta faru za ta faru bayan da za a yi sai dai a yi haƙuri.
In ka aika, dole ya dawo maka.
A'a, ga shi nan ma zuwa.
Lamarin haka ne dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya bi ruɗin zamani, lamarin launi-launi.
Abin da kika yayi kyau.
Ci da ci da ci da ci da ci.
Ki ɗauki yariya ɗan nan gida, ke je kin haɗa kin kai wuri kin sai da ita, kun haɗa baki don cin mutunci. Abubuwan da muka yi a nan gidan kin sani. Ina karɓar fansho, ba abin da nake da fansho da zaman kaina nake. Ki gaya mata abin da ake yi mana. Fansho ake ɗauka ake aikawa gidan, yana kashewa da shi, yariya ma yana hata da abinci. Ki sami ta dinga duka. Kina zo kin zauna kin yi da bas, kina zauna abinki.
Haƙuri za ka yi, baban Zainab.
Kina ba za ki wofi.
Haƙuri za
Daga maƙotanku har gidanku har komai naku zan tumurba ku yau.
Ci.
Mutanen banza mutanen wofi.
Kai baban Zainab, maganganun da kake gaya min ya ishe ni. Saboda neman abin arziki shine yanzu ni za ka yi min na tsiya ji nake iya taka rasa miji ta yi kuma na zo ne hanyar auren an yi auren kana muna kuma yanzu dan abu ya lalace za ka zo kana gaya min magana. Ni ma fa na iya masifar wallahi, ba soja ba ko ƙarfe ne kai wallahi daidai nake da kai. Tsohon banza tsohon wafi kana takamar kai soja ne, ni fa na hula ce na fi ƙarancin mutunci wallahi.
Kyale ta.
Rayuwa yau ta rikice,
Haƙuri za ka yi.
To ki je ki rubuta.
Hankalinka ba ɗaya da ita ba.
addini.
Ka rabu da ita.
To ki je ki rubuta an dai an ga gawanta ma ni ne.
Yana ci da addini.
Wannan an gawanta ni ne.
Haƙuri za ka yi.
Lamarin ai ya canza, zai ci da
Haƙuri za ka yi. Allah ya huci zuciyarka.
Ba za mutum. Haka ne ta fara da bawa da mamaki.
Abu dai ya riga ya faru.
In ka shuka,
Abu ya riga ya faru.
Kina ga miki maganar da ki sani ba mana.
abinka.
Haƙuri.
Kada ta fara da bawa da mamaki.
Ka aika, dole ya
Haƙuri, haƙuri za ka yi. Ni dai haƙuri zan ba ka.
Shage.
inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Zan.
muna cikin wani hali na rayuwa na kunci, kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, dalilin guda ɗaya ne, barin Allah da muka yi.
Kuma ya ci da ani. Ji na ji na ji na ji.
Allah ya ce idan muka bar shi sai ya bar mu ya haɗa mu da shugabanni wanda za mu shiga cikin ƙaƙa na kayi na rayuwa.
Ci da addini.
Kuma duk wanda ya ce zamani ba Allah ba ne, ƙarya yake. Allah shine zamani. Zamani na Allah ne, lokaci na Allah ne.
Da
Abin yana daga gare mu, don haka ba na jin tsoron kowa, ba na jin tsoron uban kowa.
Malam, wa ya baka izinin ka shigo kasuwa ka dinga yin wa'azi? Ina shaidar ka ta izinin an baka ka shigo kasuwa ka yi mutane wa'azi a nan?
Ko ba ka ji, shi da addini.
Ina shaidar izinin ka zo ka yi wa'azi a cikin kasuwa ka tara mutane?
Wa'azi a kasuwa baka san.
Ni ai almajiri ne, kuma kowa ya riga ya san almajiri yana da doka ne. Ni ba abin da na karanta, ni fa ba aikin ku nake na constitution ba. Eh, ba aikin ku nake na constitution ba, aiki nake na addini. Yawwa, aiki nake na addinin musulunci. Eh,
Dakata, baka ji abin da aka faɗa a gidan radiyo ba? Duk wanda zai zo ya wa'azi sai ya je ya karɓo wannan takardar shaidar izinin an amince maka zo ka yi wa'azi a kasuwa.
Ya sanar da hukuma.
Ina taka?
To ni ai an tantance ni, ai da kaɗin ne ban karɓa ba.
An tantance ka, ID card ne ba karɓa ba.
Eh, eh,
To mu je yanzu ka karɓa ID card ɗinka a police station.
in je ina?
Police station.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Walillahi alhamd! Allahu akbar! Na yi gamo da masu baƙaƙen kaya.
Rayuwa yau ta rikice,
Allahu akbar! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda!
komai in ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka aika a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya bi ruɗin zamani, lamarin
Lafiya, me ya faru?
Dama sai da kuka gaya min, sai da kuka gaya min, kuka ce duk abin da zan yi in ke tuna Allah.
launi.
Haka ne. Ka sa abin da nake so da kai, kaga duk maganganun da nake ga maka gashi na so ma zuwa ko abin da nake so da kai yanzu, ka je ka dawo da matarka, ka je ka ba malam haƙuri, ka koma makaranta ka dinga karatu, kai ladafi da biyayya, yi na yi bari na bari, kawai in kana son haƙura.
Kin san abin da aka yi min a tere na wulaƙanci a kasuwa sai ka ce ɓarawo. Ya to ko sarki na zaga za a yi min haka.
Ai in Ka zagi sarki ka mutuwa za ka yi, wallahi kashe ka za a yi mur. Fita ni kaka tara mun jama'a.
Ko ba ka ci, ci da addini.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai! Makota suna jin mu. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. To ko ni ma kukan zan yi ne mu zama biyu. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga irin ta nan. Ga irin ta nan, bari bari bari. Ka ji bari. Ka je ga su da duk an gwaggwabje ka. Yanzu kuma yanzu in jinya ko ni zan jinya ko matar ce za ta yi jinya, ni ban san wanda zai jinya ba daga ciki. Gara ka je ka dawo da ita ta yi jinya ta, ni ba zan iya ba.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci
Lafiya daga ina kuma haka? Ya na ganka cikin wannan yanayi?
Zai ci da addini. Komai in ka shuka dole ka girba
Wallahi tallahi na ga rayuwa.
Komai in
In ban taɓa sanin zan wulaƙanta a rayuwa ba. Kuma dama sai da aka gaya min duk abin da zan yi in duba Allah.
Wannan gaskiya ne. Yanzu a bayanin da kake na gamsu. Kana nufin cewa duk abin da kake ka daina?
Eh.
To alhamdulillah. Allah shine abin godiya, dama kullum ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirye ka. Ka gane abin da kake kuskure ne. To tunda ko ka gane, babu abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah.
To dan Allah dan annaba zan tambaye ki. Har yanzu kina so na?
Me yasa ba zan so ka ba? Ai halayyanka ne dama abun gudu a gurina. Don haka na yafe maka duk wani abin da ka yi.
Na gode. To yanzu ina dai fata dai ai biki izza bara'i ba ko?
To ina dalili, gaya min dalili. Mutanen da suka ɗauki ‘yarsu suka baka a irin halinka, a irin ɗabi'unka da ya jaye-jayen maganarka, amma duk suka rintsa idanunsu suka ɗau ‘yarsu suka baka. Kuma a ce sakamakon da za ka yi musu kenan? Ka gaya min, ɗan sanda ne kai mai aikin dare, ko mai gadi ne kai mai kai aikin dare, ko ɓarawo ne kai wanda kake kaiwa ƙarfe 11, 12 har 1 na dare baka koma gidanka ba, kuma su mutane ka dake ta. Ka gaya min, ka nuna min tikitin ka ko kwarasitsin da ka yanka ka siyo jaki.
Malam, muna zaton an masa aure zai gyaru, ashe abin ba haka ba ne. Malam dai a ci gaba da taya ni addu'a, Allah ubangi, Allah ya shirye shi.
Wace irin addu'a?
To malam, nema ya kamata a ban dama ta.
Damar me?
In kun ji ta ne an binciki nawa, duk ran da ne magana, duk ran da ne magana, da ne magana na ce sai ta ce a wai ba daina ta ba, ni ba daina ba, da ne magana sai ni ba daina ba, ba daina.
To tsaya a nan gurin, me isa ta ce ba daina ta ba? Abin da ya kora ta ta faɗi haka. Eh? Da ka ji mana alheri kai mata, ka ce ba ta ce ba dai ta karɓa ba, kai ko a'a sharri kai mata.
Ina ganin kai ka fara.
Ya kamata a gane da tusar banza gwamma mai dalili. Da ka je waje a ci mutuncin ka, ka dila ka haƙura ba yadda za ka yi, gara ka haƙura matar da ka aura ta ɓata maka kuma ka haƙura ka samu lada.
A ni dan tasha ne in zan ƙyale a zagi malam na bari.
To ai kai ma ka zagi malam tunda malam ya ce bari ka ƙi. Ka zagi malam.
To da ta zage shi kai ka fara zaginta, saboda haka kai ka janyo masa zagin ba wani ba. Hanni ma sai ta zaga.
A ke ki haife shi ya yi bari a zage ki? Eh?
Hajiya, ko za ki gane wannan kayan?
A'a, ban gane ku ba, daga ina kuke?
Mu daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam muke. Human right.
Sunana Zainab. Ina ɗaya daga cikin hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, sunan uwata ne da ke. Ku taimaka min dan Allah yarinya, dan Allah dan Annabi.
Ba zancen sunan mahaifiya a cikin wannan sabga ta aiki, domin mu muna yin aiki ne tsakani da Allah domin kare haƙƙin ɗan adam. Saboda haka babu abin da zai danganta ni da sunan mahaifiya. Saboda haka Hajiya, ki yi haƙuri. Mu wuce.
Me nai ni ban yi ni komi ba wallahi.
Hajiya, dan Allah ki duba kan ƴaƴan bayin Allah yanda yake azabtar da su, wasu ki aika su gidan wanke-wanke wajen masu abinci, su ne kan danja, ₦30, ₦20 ake biyan su a rana. In yi adalci yanzu abin da kika yi, Hajiya?
Yanzu dai ku dakata din na ji, tunda mu ya mu ne da ku nan ba mai kanin mu ba, sai kun kai ni ofishin ku ba. Dan kwai dan wani abu da zan baku daga yau na daina duk abin da nake.
Ba na so, ba na so, ba na zo aiki ba ne domin in karɓi irin wannan abubuwan.
Dan Allah ba zan kuma ba, wallahi ba zan kuma ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je,
Ba zan kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaho! Yaho! Inna lillahi.
Well done, sir.
Staff Sergeant.
Yes, sir.
Tun da na bari aikin soja, idan ka ya gani na taɓa saka?
No.
To ta ɓaci. Ah, Fizi, kai ne babban su?
Sir.
Zo mana. Look, ha? Abin da muke son magana, ka sani. Raina ya ɓaci saboda an ci mutunci na. An lalata ni gaba ɗaya. Ko ba don a ce manya sun haɗa kanmu da an gama da abin da za a gama. To ba mu haka, kowa ya zauna aikin shi. Haka manya sun ce mu da kai. Ku ne kuke jan magana yake dogon lokaci. In mu ne kwana ɗaya ne an yi an gama. To amma manya sun haɗa kanmu, kowa ka bar shi a wurin aikin shi. Shi yasa ka gani wannan staff sergeant tare da shi mun yi aikin soja, tare da shi muke. Na yi ritaya.
Yes, sir.
Wannan shi ne ido na.
Yes, sir. It's one day for major.
Ya su ta ya isa. Kana na yi aka yi.
Yes, sir.
Kana yi?
I understand, sir.
Zai kai nuna maka wanda ya ci mutunci na. Ya lalata ni, ya lalata soja gaba ɗaya, ya kashe soja. Gaba ɗaya soja a wurin shi ba bakin mutum ba. Ɗan sanda mene ne? Ina soja ya yi mana komai, ɗan sanda kuma mene ne? Kuje zai nuna maka shi. Ko kama shi, zan sa ido, zan sa kunni, duka duka soja zan sa kunni mu ga abin da za ku yi.
No problem.
Yes, sir.
Duka ɗaya ne miki. Ka gane?
I understand, sir.
Magana da na ga maka kenan. Do for me. Oh! Idan ba za ku iya ba, ka dawo ka ci ba za ku iya ba. Magana ya ga fish, ka gama aikin ka. Mu za mu je mu yi shi da dare. Ka san da ka tafi shi.
Komai za yi waƙa. All you want. Za a yi shi daidai. Za a kama shi.
Ga Sunday. Ga Sunday.
If you call, you want to call me that Sunday. I call Sunday.
Sunday.
I'm here. Yes.
Follow them.
Okay.
Kai. Kai, gashi nan zuwa. Gashi nan zuwa.
Go ahead.
Shege. Wanda a ce a haɗa kai. An yi mana wannan da abin da muke ba muna ramawa da kanmu.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya buru ɗin zamani, lamarin launi launi. Ci da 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 ci
Yes, sir!
ya ci da addini, ya ci, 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 ya ci da addini.
Baƙi ne.
Ci da addini.
Baƙi?
Hajiya, ina ɗanki yake?
Lafiya?
Hajiya.
Na'am.
Lafiya ƙalau, ki kwantar da hankalinki. Ina ɗanki yake?
Me yayi?
Ba abin da yayi, kawai wasu 'yan tambayoyi zai je ya ansa a station ya dawo.
To da ni za a
Ba matsala, kake da.
To bari a kirawo shi.
Baba column.
Ci da addini.
Baba column.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Masu karɓar rubutun ne?
Rayuwa yau ta ruɗe.
Na'am?
Shi ne ku?
Kai, ka taro bala'i fa.
Allah ya raba mu da bala'i.
Nan America ne.
Nan China. Nan England. Nan Korea. Nan Nigeria. Nan kuma Burkina Faso. Saboda haka Nigerian Army headquarters dey here. Saboda haka za ka mutu.
Ku yi mashi bayani.
Lafiya?
Lafiya kalau, kai wasu 'yan tambayoyi za ka ansa a station ka dawo.
Yallaɓai, ina da bayani da zan yi, ya kamata in kirawo barista na.
Sergeant, arrest him!
Ina da magana.
Ya kai magana.
To, ba shiga aikin ku zan yi baran kai daɗe. So tari wasu za su iya zuwa da kayan ma'aikata a yi sallama da mutum, a tafi da shi a killace shi, ba a san inda aka tafi da shi ba. Ya kamata a gaya min wani station ne kuma me nayi, waye yake karata, amma kawai an tafi da ni ai na shiga da bayan shi. In san shirin da zan.
Ka complainer din yana station. Shi complainer mai karan naka. Waya in ma kai wasa yanzu nan zamu lalata maka.
Move, my friend.
Move, my friend.
Ki koma Allahumma gafir li ayyina wa mayyitina wa kabirana wa sagirana wa zakarna wa unsana.
Ku sake sa.
Go, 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 go.
Jama'a, ku dawo min da ɗana. Ku dawo min da ɗana jama'a, unguwa ba taimako, ba taimako jama'a. Babu taimako jama'a, ku taimako.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya burudin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini. Ci da addini. Ci da addini. Ya ci da addini. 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 Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya burudin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini.